Wato to da farko akwai wani abun mamaki. Wato yadda abun ya zama abun mamaki, yau an waye gari wai ɗan ta'adda ne yake kallon wani ya ce masa ɗan ta'adda, saboda rashin kunya, saboda rainin wayo da rashin mutunci. Abin da yasa na ce ɗan ta'adda yana kallon wani ya ce ɗan ta'adda, na farko, mu babu wanda muka wanke ko babu wanda muke zargi, musamman a Najeriya, sai dai wanda a shari'ance shari'a ta tabbatar da cewa wannan ɗan ta'adda ne. To in a shari'ance kotu ko gwamnatin Najeriya ta ayyana wani ta ce masa ɗan ta'adda, ko wasu dalilai da shaidu ƙarara na kisan kai da mutum yake babu dare babu rana, to ko shakka babu wannan, ko da gwamnatin Najeriya ba ta ayyana mutum a matsayin ɗan ta'adda ba, shari'ar Musulunci tana masa kallon ɗan ta'adda, kuma dole za mu bar shi a matsayin ɗan ta'adda, hukuncinsu ɗaya da 'yan ta'adda. Abin da na ce ya zama abin mamaki, abin kaico, da Amerika take kallon waɗansu ƙungiyoyi da sunan tana makala musu ta'addanci. Kuma abin da zai ba kowa mamaki, ya kamata Amerika da take a 'yan majalisa suke ƙoƙarin ayyana ƙungiyoyin Miyetti Allah a matsayin 'yan ta'adda, ko waɗansu daga cikin shugabannin Miyetti Allah, wato ya kamata a ce ba fargajeji Amerika za ta yi ba. Wannan ya daɗa fito da abun fili cewa su Bello Turji da 'yan Boko Haram, Amerika na da alaƙa da su, yaranta ne. Abin da ya sa na faɗi haka shine, ai kafin a ce Amerika ta ayyana wata ƙungiya ta Fulani, a misali ƙungiyar Fulani ba ta 'yan ta'adda kai tsaye ba da sunan ta'addanci, ya kamata a ce su Bello Turji ne Amerika za ta yi declaring ɗinsu a matsayin 'yan ta'adda, domin su Bello Turji ƙungiyoyinsu ɗin nan na 'yan bindigarsu har yanzu a Najeriyance, a gwamnatance, ba a ayyana su a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci ba. Shi yasa ma cikin zaluncin da Amerika ta wa 'yan Najeriya, ta wa 'yan Arewa, jiragen da aka siya na Super Tucano don a yaƙi 'yan ta'adda, Amerika ta ce ba za a yaƙi 'yan arewa maso yamma da waɗannan jiragen ba, sai dai a yaƙi 'yan Boko Haram da suke arewa maso gabas. Haka ba za a yaƙi 'yan IPOB da waɗannan jiragen ba, a zaluncin Amerika. Shi yasa lallai wasu abubuwa guda biyu sun fito fili. Na farko, ƙarar ta bayyana ya nuna da Amerika da su Kaltume bakin su ɗaya. Dama mun sha faɗa, muka ce abin da su Kaltume suke da ita da yaranta kwangila ce daga Amerika. Abin mamaki, dama Amerika, Kaltume ta fito da bakinta mara tsarki, da bakinta irin na 'yan tasha, a matsayinta na tsinanniya gaba tsinanniya baya, a matsayinta na wacce ba ta da alkhairi ko na sisin kwabo sai sharri. Saboda haka dama ta fito ta daɗe tana cewa ƙungiyoyin irin su Miyetti Allah da su Sarkin Musulmi da sauransu, ta fito ta daɗe tana ce musu 'yan ta'adda. To kwatsam sai gashi ta inda kowa zai gane bakin su ɗaya da Amerika, dama an turo ta ne ta haɗa rikici, sai dai ta kasa. Abin mamaki, yanzu American shine ta zo da kanta. Saboda haka abin da Kaltuma ta sha faɗa na zalunci da take yi akan waɗansu mutane da take cewa su 'yan ta'adda ne, shine a Amerika take ƙoƙarin tabbatarwa a yau. To shikenan, na farko tambayar mu akan Amerika, shin a Najeriya ƙungiyoyin Miyetti Allah da Amerika take ƙoƙarin makala musu ta'addanci na zalunci, su kaɗai ne 'yan ta'adda? Tambayar mu anan, ina aka bar ƙungiyar waɗanda suke ɗaukan nauyin ƙungiyar IPOB? 'Yan IPOB ɗin nan, ƙungiyoyinsu da yawa yawan wasu daga cikin ƙungiyoyinsu na ƙasashen Ibo suna goya waɗannan ƙungiyoyi baya. Waɗansu daga cikin sarakunansu suna tare da 'yan Biyafarin nan, 'yan IPOB su Nnamdi Kanu. Waɗansu daga cikin sanatocinsu suna tare da su. Waɗansu daga cikin gwamnoninsu suna tare da waɗannan yaran 'yan IPOB da suke kashe mutane, waɗanda su an riga ma an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Amma yau an wayi gari Amerika, daga Amerika, wanda ya kamata a ce lokacin da Amerika take magana za ta ayyana ƙungiyar Miyetti Allah matsayin 'yan ta'adda, ya kamata mu ji ta jero ƙungiyoyi kamar guda biyar a Najeriya da sunan cewa waɗannan 'yan ta'adda ne, sai mu ji cewa ta haɗa da ƙungiyar Miyetti Allah, in ƙungiyar Miyetti Allah ɗin ta cika sharaɗin da za a sa ta cikin 'yan ta'adda. Amma abin mamaki, saboda dama yaƙin, kamar yadda muka faɗa, Musulunci aka nufa. Dama yaƙin yana da alaƙa da a ƙarshe za a ayyana Shehu Usman Dan Fodiyo ne a matsayin ɗan ta'adda, ba wai Miyetti Allah aka nufa ba. Mu mun san haka.
Shi yasa aka tafi aka kaikaice ake maganar Miyetti Allah. Mu mun san haka, kuma kifi na ganin ku mai jar koma. Dama shi tsinan ne a bayanansa da duk abin da zai yi, in bai guda tsinan cewa ba, bai tabbata tsinan nan ba. Saboda haka shi yasa mu yanzu, kamar yadda na faɗa, tambayar mu yan IPOB da waɗanda suke goya musu baya, shin har yanzu ba su kai matsayin da Amerika za ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba? Bayan 'yan IPOB akwai 'yan ƙungiyar gwagwarmayar kafa a su Igboho kenan, Sunday Igboho, 'yan ƙungiyar kafa ƙungiyar Yarabawa zalla, ƙasar Yarabawa zalla. Wannan Sunday Igboho ɗin ya kashe al'umma, ya yi kisan kai ba adadi, balma sai da gwamnati ta nemi ta kama shi, ya tsallake gudu, ya tafi ƙasar Kwatano, Benin kenan, Republic. Ya je daga can aka haɗa kai da su Obasanjo, aka je aka karɓo shi a can, aka da shi Najeriya. Wataƙila abin da muke zargi, saboda ɗan uwansu ke yin mulki, wataƙila aka yi mai favour, aka ɗaga masa ƙafa, ba dan shi ba ɗan ta'adda bane. Amma abin mamaki, Amerika ta kawo da kai daga kan irin su Sunday Igboho saboda sun haɗa addini da su. Kamar yadda Amerika take yakan musulunci, haka su Sunday Igboho suke yakar musulmi da musulunci da sunan ƙoƙarin kafa ƙasar Yarabawa. Bayan wannan akwai Birom, waɗanda suke sun sha kashe mutane, sun sha tare mutane a Plateau, su kashe mutane ba dare ba rana. Duka kisan da Birom suka dinga yi mutane, shin su waɗannan sun yi shi ne akan ka'ida? Ya cika sharaɗin ka'ida ne wannan? Ko da yake wannan, ko da yake ai ba za mu yi mamaki ba. Saboda me? Saboda waɗannan duka da na lissafa sun cika ka'ida ta zama cikakkun arna gurin Amerika. Shi yasa dan sun yi ta'addanci, dama ta'addanci aikin Bayahude ne, dan ta'adda ne. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, mutane ne waɗanda suke kashe annabawa, suke bin malaman cikinsu su yanka, suke bin masu wa'azin cikinsu su gana musu azaba. Saboda haka su a gurinsu dukkanin wanda yake ba musulmi ba, wanda yake ƙetare iyakar Allah, a gurinsu shine nasu. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala, kamar yanda ayar da na sha na maimaitawa, Allah ce: "Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam." Allah ce: "Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu." Hadha muhallu shahid, la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Su dama aikin su, duk wanda mai barna ne, kafiri ne, fasiki ne, in dai yana yin fasikanci, yana aikata barna, to su wannan shine nasu. Saboda haka shi yasa ba za mu yi mamaki ba dan har yanzu a gurin Amerika suna ɗaukan ƙungiyar Kaltume da sunan kafa a ƙungiyar Hausawa zalla, dan Amerika suna ɗaukan ta a matsayin ƙungiya wacce take ba ƙungiya ta 'yan ta'adda ba. Wannan ya bayyana wa 'yan arewa a fili cewa a yanzu Kaltume tana da alaƙa da gwamnatin Amerika, tana da alaƙa da Yahudawa, tana da alaƙa da arnan da ke son ganin bayan musulman Najeriya. Saboda gashi an wayi gari Kaltume ta fito ta yi kira da a kashe mutane, ta yi kira da duk inda aka dan Fulani, mai laifi ne ba mai laifi ba ne, ta yi kira da a kashe shi. Mu ba mu da ja akan duk wanda yake ba Fulatani ne ko ba Fulatani ba ne, inda ya ɗau bindiga yana barazana da ita, yana kashe mana al'umma, mu ko da ba a ayyana shi a matsayin ta'adda ba, wannan dan ta'adda ne. Ai mun zata da Amerika ta tashi ayyana 'yan ta'adda, mun zata za ta fara cewa ƙungiyoyin Fulanin da suke ta'addanci, waɗanda suke a cikin daji, waɗanda gwamnatin Najeriya ta kasa ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Mun zata cewa Amerika a yanzu za ta ce to su sun ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Amma abin mamaki, sai suka tafi suka bar jaki suna dukan taiki. Ga 'yan ta'addan da za su ayyana a matsayin 'yan ta'adda, sai suka taho faɗan su nuna wa duniya muraran da addini din za su yi faɗa. Kuma ƙungiyar Kaltume da ke da yaranki, muna gaya miki, har abada ku da yin nasara akan musulmin arewacin Najeriya. Kuma in kin isa, kamar inda na sha faɗa, yanzu ma zan ƙara miƙa miki goron gayyata. In ya ce ke kin haihu, an haife ki, kamar yadda muke fitowa a social media, mu fito ƙarara a media, mu fito da fuskokin mu. In ya ce ke kin haihu, ai ga America nan yanzu sun fito za su daure miki gindi. In kin isa, ki fito a ganki, ki fito, ki fito a bayyane, ba ki dinga ƙarya da America ba. Mu ba ma ƙarya da kowa, mu muna tsayawa ne a madadin kanmu da kanmu. Amma ke tunda zabuwa ce, baki isa ba, ba za ki iya ba, ƙarya kike, munafuka ce ke. Saboda haka sai kike ɓuya. Ai yan magana suka ce gwani, gwani jarumi shine wanda zai kuri da karan kansa. Shi yasa a masu magana suka ce bijaddin ko kuma bijiddin la bijaddin fahal jaddin bila jiddin bi majadi. In ka isa kai jarumi ne, cewa zaka ce da ƙoƙari na, ba da kakanka ba. In kin isa, ba da America ba, ca zaki ce a matsayinki na Kaltume ki fito ki ja zuga, ki fito a ganki. Amma tun da kin cika fasika, mutsiyaciya mai ƙoƙarin ganin cewa sai kin haifar da musulunci matsala. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ke Da waɗanda suke iyayen gidanki suka sake, in Allah ya da sai kun wulaƙanta da ke da su a wannan duniya din. In Allah ya da ba za ku kai labari ba. Kuma muna gaya wa al'umma, ku yi hankali da Kaltume, ku yi hankali da Kaltume. Duk mutumin da kuka ga da sunan kafa ƙungiyar Hausawa zalla, kuka ga yana ɗora bidiyon Kaltume, yana ɗora voice ɗin Kaltume, yana magana, yana yanko wani reference daga abin da Kaltume ta faɗa, tsinanne ne, fasiki ne, kar ku bi shi, kar ku bi shi. Suna cikin masu ƙoƙarin ganin sun haɗa faɗan ƙabilanci a arewacin Najeriya. Kuma in Allah ya da muna roƙon Allah, Allah ba zai ba ku nasara ba, kuma sai kun ji kunya a wannan duniya. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya.